Wato wai Hausawa ne suka ce wai rabon kwaɗo baya hawa sama, wai ko ya hau sama sai ya sauko. Haka ne ko? Wallahi, wallahi da kake gani, idan aka ce abu baka da rabo a shi, to duk yadda za a yi bayani ba za ka fahimci yadda yake ba. Yanzu kun ga wayannan wasu bayan Allah ne aƙalla kusan su bakwai wanda muka gabatarwa da aiki. Wani ɗan Nijar, wani ɗan Kamaru, wani ɗan Chadi, wani ɗan Burkina Faso, wani ɗan Kenya, wani ɗan Tanzania, wani ɗan Cote d'Ivoire muka gabatarwa da wannan ayyuka kamar da kuke gani. Kaga sauran turarukan su na game da kuke gani kamar da ake nuna insha Allah rabbi wannan ayyuka ne wanda muka gabatar. Mun gama gabatar da su ne za a aika su, abin ma ya burge ni, abin ya bani sha'awa, na ce bari in yi bidiyo ku gani don in ɗora insha Allah rabbi. Kamar da kuke gani, shi idan aka ce abu kana da rabo to tabbas za ka samu. Za ka fuskanci me ake so ka fuskanta kuma za ka fahimci abin da ake so ka fahimta a dangane da aiki duka. Eh, shi aikin tasarrufi abu ne mai sauƙi ga wanda ya fahimta. Ga wanda ko bai fahimta ba, ba zai tabbatar da hakan ba. Eh, kuma a koda yaushe zai kasance ne cikin duhu. Kai ta fama, kai ne wannan gari, kai ne wannan ƙasa, kai ne nan, kai ne nan, kana ta fafutuka, kana ta neman kuɗi, kana ta kaza, amma ga dama ta zo gare ka. Wai ka kalli wannan bidiyo ka yi scrolling ka wuce saboda tsabar rashin rabo. Kai! Allah ya sa mu dace. Kullum, kullum ta Allah mukan haɗu da manya-manyan baƙi na faɗin duniya waɗanda ba ƙasar nan suke ba. Mukan haɗu ne da tsofaffin mutane wanda muna gabatar da aiki. Sannan ko da yaushe akan kira mu, akan yi mana tambayoyi, akan saka mu ayyuka da yawa mabambanta. Idan na ce duk aikin da muka yi zan kawo shi wannan gidan, wallahi kullum ina ga ina kawo aiki asirai a cikin wannan gida sama da 50, 40. Kun gani? Aiki bil haƙƙi da gaskiya. Duk shi kanshi wannan aikin da a ce ba wai yin shin ake ba, ba za a kai labari ba haka. Ka yi tunani. Shi duk abin da aka sa gaba in dai aiki ne ake gabatar da shi na tasarrufi, to insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi za a gabatar maka da aiki kuma ka fahimci me ake so ka fahimta. Daga zarar da aka gabatar maka da aiki, duk wani kokwanto naka ya ƙare, duk wani shakku naka ya ƙare, duk wani sa rai naka akan kuɗin zai kuma dugunzuma, zai kuma zo gare ka. Eh, insha Allah rabbi da iya zallar turare kaɗai ya wadatar da mu gabatar maka da aiki na tasarrufi nan take a cikin sauƙi ba wahala. Aiki ne cikin minti 20, minti 30, minti 15. Aiki ya riga ya kammala tun daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rufi, ringgit, pounds, kowane irin kuɗi kuma duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar namba mu kai mana magana a WhatsApp nan take a cikin sauƙi domin ƙarin bayani. Kuma muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. To masha Allah ala kulli halin, muna ƙara wa Allah godiya. To alhamdulillah ala kulli halin.